To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. 'Yan bindiga sun kai wani ƙazamin hari a wata mujami'ar Katolika da ke garin Owo na jihar Ondo, inda suka kashe mutane akalla 50 tare da raunata wasu da dama daga cikinsu. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne da safiyar ranar Lahadi a mujami'ar St. Francis sa'ilin da ake gudanar da ibada, inda suka buɗe wuta akan mai uwa da wabi, sannan suka halaka mutane da dama. Papa Roma Francis ya bayyana takaicinsa da harin wanda ya sanadiyar halaka mutane da dama, cikinsu har da ƙananan yara, a yayin da yake yin addu'o'i ga waɗanda harin ya ritsa da su. Zuwa yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin da kuma dalilin kai harin, a yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan masu ibadar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Ibukun Odunlami, ya ce 'yan bindigar sun fara kai hari ne da na'urar fashe-fashe, abin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Odunlami ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewar zuwa yanzu babu cikakken adadin mutanen da suka mutu, amma kuma da dama daga cikin waɗanda harin ya ritsa da su sun rasa rayukansu. Wani shaidan gani da ido ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewar akalla mutane 20 sun mutu, a yayin da wasu majiyoyi ke cewa adadin ya zarta 50. Gwamnan jihar Ondo, Rotimi Akeredolu, ya bayyana harin a matsayin aikin shaiɗan, a yayin da ya sha alwashin zaƙulo waɗanda suka aikata aika-aikar domin ganin an hukunta su. To dangane da wannan batu, manyan 'yan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki, Farfesa Yemi Osinbajo da Bola Ahmed Tinubu, sun ziyarci jihar Ondo domin jajanta waɗanda aka kai wa hari a coci a ranar Lahadi. Haka zalika, Sanata Ibikunle Amosun da Fayemi Kayode, waɗanda su ma 'yan takara ne, sun yi wa Ondon tsinke. Rahotanni sun ce Bola Tinubu shine ya fara isa wurin, sai Amosun da Fayemi, kafin daga bisani kuma shi mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Osinbajo ya isa gurin. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta ce barayi ne suka shiga wani rukunin gidaje a unguwar Karsana suka yi sata, ba masu satar mutane ba kamar yadda wasu rahotanni ke cewa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Abuja, Josephine Adeh, ta shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa ba 'yan bindiga ba ne, barayi ne kuma ba su sace kowa ba sai kayayyaki da suka sata. Tun da fari dai rahotanni daga wasu jaridun ƙasar nan sun riƙa cewa wani gungun 'yan fashi ɗauke da makamai ne suka kai hari rukunin gidajen na EFAP Queens da ke Karsana, Abuja da safiyar ranar Litinin ɗin nan. Amma wasu mazauna unguwar sun shaida manema labarai cewa 'yan fashi ne waɗanda akalla sun kai 30 su ne suka je rukunin gidajen ɗauke da makamai, inda suka riƙa ɓalla ƙofofin gidajen suna shiga. Mazauna yankin da BBC ɗin ta tattauna ta tuntuɓa sun ce 'yan fashin ba su saci kowa ba, sai dai sun saci talabijin da sauran muhimman kayayyaki daga gidajen da suka shiga. To a nan ma rahotanni sun ce wasu 'yan bindiga sun sace mahaifiyar ɗan takarar sanata a jihar Kano, wato a ɗan takarar sanatar Kano ta tsakiya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Lamarin da ya faru ne da safiyar Litinin ɗin da 'yan bindigar suka je gidan matar da ke Rangaza a ƙauyen Zaura a ƙaramar hukumar Ungogo suka sace ta. Shugaban ƙaramar hukumar, Injiniya Abdullahi Garba Ramat, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce jami'an tsaron da ke yankin ne suka sanar da shi. Haka zalika, shugaban ƙaramar hukumar ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa sun tashi da mummunan labarin sace mahaifiyar AA Zaura. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da manyan jigajigan jam'iyyar APC gabanin taronsu na ƙasa domin zaɓen wanda zai tsaya takarar gaje kujerarsa a zaɓen shekarar 2023. Ganawar da aka yi a fadar gwamnati a Abuja ta samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan da kuma tsaffin shugabannin jam'iyyar na riƙo da gwamnonin jam'iyyar. Ana dai ganin ganawar a matsayin wani ƙoƙari na cimma daidaito akan mutumin da za a mara baya a zaɓen fitar da gwanin da jam'iyyar ke somawa a Litinin ɗin nan 6 ga watan Yuni da kuma karkare shi a jibi Laraba 8 ga watan Yuni.
Baya ga ganawar ta ranar Lahadi, an yi ta samun tuntuɓar juna, kuma sama da mako guda kenan ana zama a tsakanin gwamnoni da masu takara domin samar da maslaha gabanin zaɓen fitar da gwanin. To dangane da zaɓen shekarar 2023, wata ƙungiya ta matasan arewacin ƙasar nan mai suna Arewa Youth Consultative Forum AYCF ta yi kakkausar suka akan shawarar da wasu gwamnonin jam'iyyar APC daga yankin arewacin ƙasar nan suka cimma ta cewa kamata ya yi wanda zai gaji shugaba Buhari ya fito daga shiyar kudu. Ƙungiyar matasan ta ce shawarar gwamnonin ta sha bamban da matsayin akasarin al'ummar yankin, inda suka buƙaci masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen fidda gwanin na APC da su yi abin da ya dace. A tattaunawarsu da manema labarai, shugaban ƙungiyar Alhaji Yarima Shatima ya ce abin kusan bai ba su mamaki ba ganin yadda wasu daga cikin shugabannin arewa suna kaiwa suna kawowa sun kasa kama matsaya guda ɗaya. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar matasan a jihar Kano, Nura Bebeji, ya ta'allaka zargin nasa da cewa ba zargi ba ne saboda abin da ya ce gwamnonin sun yi ba tare da shawara ba, wato shawara da 'yan arewa ba, inda wasu rahotanni ke cewa gwamnonin sun ce mulki ya koma hannun 'yan kudu inda za a tsayar da ɗan takara na zaɓen shekarar 2023 na jam'iyyar su ta APC daga kudun.
Jihar Kano ba mu yadda, kuma 'yan arewa ba mu yadda gwamnoni abin da suka fito da shi a jam'iyyar APC ba. Muna fatan gwamnoni su fito su tsaya tsayin daka su bi mana haƙƙin mu a matsayin mu na matasa. Ba a makaranta, an kulle makarantu, ASUU suna strike. Mu matasa kenan ba mu karatu ba sai dai a su yi karatu. We are jobless, ana ce mana muna zaman banza. Mu matasan arewa muna son kanmu kuma mun san mu waye. Ya kamata al'umma da gwamnonin arewa su tsaya tsayin daka su fito su tabbatar mana cewa mun zaɓe su don su yi mana aiki ne, ba mun zaɓe su don su gina 'ya'yansu da kansu ba. Kuma mu yarda mu da su, duk wanda muka tabbatar da cewa ba zai mana abin da zai taimaki matasa a arewa ba, wallahi tallahi ba za mu zaɓe shi ba, ba za mu dangwala masa ba.
Shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu ya jagoranci wani taron manema labarai a zauren babban ɗakin taro na Shehu Musa Yar'adua da ke Abuja, birnin tarayyar ƙasar nan. Shugaban na INEC ya ce zai yi amfani da wannan dama domin sanar da 'yan Najeriya irin shirin da hukumar ta INEC ke yi domin tunkara babban zaɓen ƙasar nan da ke tafe, wato zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Ɗaya daga cikin fitattun 'yan jarida wato da ƙasar nan, mace mai suna Ebuka Obi Uchendu, ita ce za ta tafiyar da wannan tattaunawa da shugaban hukumar zaɓen ƙasar Farfesa, wato hukumar zaɓen ƙasar nan Farfesa Mahmud Yakubu. A cikin makon da ya gabata ne wasu ƙungiyoyin farar hula a Najeriya tare da haɗin gwiwar jam'iyyun siyasa suka ƙaddamar da shirin wayar da kan jama'a domin karɓar katunan zaɓe a cikin lokaci. Da jimawa dai hukumar zaɓen ta ƙasa ta sha Nana ta cewa a wannan zaɓe na shekarar 2023 za a gudanar da sahihin zaɓe, kamar yadda shugaban kwamitin shirye-shiryen zaɓen ƙasar nan Kunle Lawal ya ce hukumar na dab da kammala shirye-shiryenta domin samun nasara a zaɓen da ke tafe. Yanzu kuma sai batun ilimi, inda ɗalibai 701 daga jihar Kaduna ba za su zauna jarabawar kammala sakandare ta WAEC ba saboda rashin ba su damar biyan kuɗaɗen da ya kamata su biya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa ɗaliban waɗanda suka fito daga makarantun sakandare daban-daban a jihar an ba su damar sanya makinsu na makaranta a shafin hukumar da ke shirya jarabawa ta kammala karatun sakandare. Wadda hukumar daga bisani ta yi kira ga makarantun da abin ya shafa a kan cewa za a ƙara buɗe shafin domin su sanya makin nasu. Makarantun da abin ya shafi ɗalibansu sun haɗa da Government Secondary School Kuse, wacce ɗalibanta da ke ajin ƙarshe, wato ɗalibanta da ke ajin ƙarshe su 290 abin ya shafa, sai Government Secondary School Independence Way da ke birnin Kaduna mai ɗalibai 150, da Government Secondary School Kagarko mai ɗalibai 110, da kuma Government Senior Secondary School Ida mai ɗalibai 100. Sauran sun haɗa da Al-Bahmain Academy ta da ke birnin Kaduna mai ɗalibai 8, da Kalhatu Abdulrahman bin Auf Academy da ke garin Jere mai ɗalibai 15, da The Great Panam School Kaduna mai ɗalibai 13, da ECWA Secondary School Kubacha mai ɗalibai 10, sai kuma Government Secondary School Mato mai ɗalibai 5 kacal. To daga Kaduna sai makwabciyar jihar Katsina, inda akalla matasa 2,210 ne za su amfana da wani shirin ba da horo na makonni 4 akan dabarun kiwon kaji da noman zamani a ƙananan hukumomi 34 da ke jihar Katsina. Manufar hakan ita ce samar da aikin yi da wadata ƙasa da abinci tare kuma da magance talauci a tsakanin al'umma. A jawabinsa yayin bikin ƙaddamar da jagororin shirin da za su kula da shiyoyin Katsina da Daura da kuma Huntuwa, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma ta ƙasa, Honorable Aliyu Muhammad, ya ce an zaƙulo mutum 65 daga kowace ƙaramar hukuma domin ba su aikin kiwon kaji na bai ɗaya. Ɗaya daga cikin jagororin da aka ƙaddamar, wanda kuma shine wanda zai kula da shiyar Huntuwa, Malam Lawal Inuwa, ya buƙaci waɗanda suka samu shiga shirin da su ji tsoron Allah ta hanyar riƙe amanar da za a damƙa musu domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Makasudin wannan shiri da muka zo muka kaddamar da shi a Katsina, muna so ne mu tabbatar da mun kawo aikin yi na samar wa matasa maza da mata a jihar Katsina a faɗin local government 34 a kowane yanki reshe sassa na jihar Katsina. Kan kowane local government, da ikon Allah, muna son mu ɗauki mutum 65 mu ba shi aiki na harkan kiwon kaji na bai ɗaya. Shine abin da ya tara mu a jihar Katsina kenan a yau, insha Allah.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta daƙile wani yunƙuri na masu safarar miyagun ƙwayoyi a filin saukar jiragen sama na Abu wato filayen saukar jiragen sama na Abuja da Lagos, inda ta ƙwace ƙwayoyi da dama. Mai magana da yawun hukumar, Femi Babafemi, ya ce an kama mutane 11 waɗanda ake zargi suna da hannu da safarar ƙwayoyin. A cikin wata sanarwa da ta fitar a Lahadin nan, NDLEA ta ce an kama wata mata mai nakasa wacce ta yi ƙaurin suna wajen safarar ƙwayoyi mai suna Kasarachi Onumajuru da ke yankin Betoli a ranar 29 ga watan Mayun da ya wuce. Sanarwar hukumar ta jero sunayen mutanen da ke da hannu wajen safarar ƙwayoyin, inda mutum na farko shine Ofochima Chilobi, wanda a ranar Juma'a 20 ga watan Mayu ya yi ƙoƙarin fitar da ƙwayoyi zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma daga cikin ƙwayoyin har da wiwi da nauyinta ya kai kilo 30. To a nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙungiyar OPEC ta ƙasashe masu arzikin man fetur ta cimma matsaya akan ƙara yawan man da mambobinta ke haƙowa. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 Tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai dora, inda manyan ƙasashen da ke samar da man fetur a ƙarƙashin jagorancin Saudiya suka yanke shawarar ƙara yawan man da suke haƙowa sakamakon tashin farashin makamashi da kuma matsalar da dakatar da sayan man fetur daga Rasha ta haifar. Masana sun yi hasashen ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ɗin OPEC za ta ci gaba da mutunta matsayinsu na adadin man da suke haƙowa kamar yadda suka saba tun daga watan Mayun shekarar 2021 da ta gabata. Rikicin Rasha ya janyo tsaiko a harkokin fitar da sayar da man a kasuwanni. Matsin lamba daga ƙungiyar ƙasashe 23 na ƙara adadi da nufin samun daidaiton farashinsa, wanda kuɗinsa ya tashi a kasuwa tun bayan mamayar da Rasha ɗin ta yi wa Ukraine, lamarin da ya janyo takunkumai daga ƙasashen yammaci. A wani taro da hoton bidiyo da aka saba gudanarwa kowane wata, ƙungiyar da haɗin gwiwar waɗannan ƙungiyoyi ƙasashe wato da haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe sun sanar da cewa cikin watan Yuli za a samu ƙarin ganga 648,000 a kowace rana zuwa ga kasuwannin, saɓanin ganga 432,000 da ake samarwa cikin watannin da suka gabata. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa tattaunawar ta bayyana mahimmancin daidaita farashin kuɗin ɗanyen mai da fetur a kasuwannin duniya. Sakamakon wani bincike da aka gudanar na nuni da cewa an kamo hanyar riɓanya yawan robobi da ake amfani da su a faɗin duniya har ninki uku, duk da yadda robar ta riga ta gurɓata muhallin ɗan adam. Robobin da ake samarwa a duk shekara na dab da kaiwa tan biliyan 1 da miliyan 200 a shekarar 2060. Haka zalika dagwalonsu zai zarta tan biliyan 1, a cewar ƙungiyar haɗin kai ta ɓangaren tattalin arziki da ci gaba. Duk da cewa an zafafa wayar da kai wajen kawo ƙarshen samar da robobi ta hanyar da ba za su cutar da muhalli ba, yawan waɗannan robobi zai kusan ninkawa a ƙasa da shekaru 40, kamar yadda ƙungiyar ta sanar a rahotonta. A lokuta da dama an sha gano ɓarɓashin roba a cikin kifaye a yankunan teku mai zurfi, wasu kuma a cikin ƙanƙara a yankin Arctic. An yi kiyasin cewa ɓarɓashin roba na yin ummul haba'isin mutuwar sama da kifaye miliyan 1 da fiye da dabbobin ruwa 100,000 a duk shekara. Tun daga shekarar 1950 an samar da sama da tan na robobi biliyan 8 da miliyan 300, kuma fiye da kaso 60 na waɗannan robobi suna maƙale ne a cikin ƙasa ko kuma ma an jefa su kai tsaye cikin teku. Daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, ƙasar Habasha ta buƙaci tsauraran matakan tsaro a kan kayan agajin da ake kaiwa yankin Tigray saboda zargin da take yi wa ƙungiyoyin agaji da kai wasu kayayyakin da aka haramta zuwa hannun 'yan tawaye. Mataimakin Firaministan ƙasar Demeke Mekonnen ya ce ya zama wajibi jami'an tsaro su sanya idanu sosai domin ganin cewar ba a bai wa 'yan tawayen TPLF kayayyakin da aka haramta ba. Mekonnen ya ce ya gano cewar ana safarar man fetur fiye da yadda aka amince zuwa yankin, tare da wasu kayayyakin da aka haramta waɗanda 'yan tawayen ke amfani da su wajen kai hari. A wani mataki na ramuwar gayya, Koriya ta Kudu ta harba makamai masu linzami har guda takwas a gabar tekun gabashinta a wani atisayen haɗin gwiwa da Amurka. An harba makaman ne a matsayin martani ga sabon gwajin makaman da Koriya ta Arewa ta yi a ƙarshen makon nan. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ce tana so ne ta nuna wa makwabciyarta ta cewa shiru-shiru ba tsoro ba ne. A ranar Lahadi ne da ta gabata, Pyongyang ta harba makamai masu linzami masu cin gajeren zango guda takwas cikin teku. Hakan ya biyo bayan kammala atisayen sojin da Washington da Seoul suka yi a wannan yanki. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar nan NFF ta dawo da ɗan wasan gaba na ƙungiyar, wato ɗan wasan gaba na ƙungiyar Super Eagles Victor Osimhen, da nufin buga gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar 2023 a wasan da ƙungiyar ta Super Eagles za ta yi da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Saliyo da Sao Tome and Principe. Dan wasan mai shekaru 23 na daga cikin 'yan wasan Super Eagles da ba su halarci wasan sada zumunta da ƙungiyar ta yi a Amurka ba, aka kuma sake gayyato su a yanzu haka. Dan wasan gaban na ƙungiyar Napoli kuma dan Najeriya Victor Osimhen ya bayyana aniyarsa ta zarce bajintar da Rashidi Yekini ya yi a wajen cin ƙwallaye a babbar tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar nan ta Super Eagles, duk da cewa abin da kamar wuya. Wasu daga cikin 'yan wasan da hukumar ta gayyato sun hada da Ahmad Musa da Leon Balogun da Zaidu Sanusi da mai tsaron gida Adebayo Adeleye, sai Sadiq Umar da Shehu Abdullahi. Ƙasar Argentina ta doke Estonia da ci 5-0 a wasan sada zumunta da suka fafata a Pamplona a ƙasar Sipaniya a ranar Lahadi. Lionel Messi ne ya ci dukkanin ƙwallayen biyar rigis a raga, wanda ya fara ci a minti na 8 a bugun fenalti, sai ya ƙara ta biyu a minti na 45, sa'an nan ya ci ta uku a minti 2 a tsakani. Sauran biyun ya zura ta huɗu a raga a minti na 71, sa'an nan ya ci ta biyar a minti na 76. Ranar Laraba Argentina ta doke Italiya da ci 3-0, ta ɗauki kofin Finalissima a Wembley, wato karawa tsakanin mai riƙe da Euro ta 2020 da wacce ta ɗauki Copa Amurka a bara. Wannan dai shine karan farko da Messi ɗan ƙwallon Paris Saint-Germain ya ci wa Argentina ƙwallaye biyar rigis a wasa ɗaya a tarihi. Sai dai kuma ya fara cin ƙwallo biyar a Barcelona a Champions League a shekarar 2012 a wasan da ƙungiyar Camp Nou ɗin ta casa Bayer Leverkusen da ci 7-1. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.